Wai wannan me wannan abun ba, wai har shi wai yake wa wani barazana wai zai je kotu. To kotu na ubanka ne? In wanda wawa kai, shekara 40 kuna kafurta mu, ashe ba daɗi? Wani kadda su ne nake gani wai za a kai Abul Fatai kwa abunan Abul Fatai, Abul Fatai Sani, wai za a kai shi kotu in bai janye maganan da ya yi akan Buruntu ba. Ba zai janye ba. An daɗe ba a je ba, wallahi ba za a je ba, ba zai janye ba. Ku je Supreme Court. Su yan iska mahaukata wai su sun ɗauka fa wai su waye da kenan fa. A wancan abin da ya faru ma kuskure ne, kuma DSS sun yi kuskure, wani ya sake maimaita irin wannan kuskuren ya gani. Yan iska yau shekara 45 kuke kafurta iyayenmu, kuke zagi mu, kuke kafurta mu. Shi Buruntu ɗin yabonmu ya yi. Karshe fa abin da ya yi mana fa ya cire mu daga musulunci. To musulunci na ubansa ne? Karatu aka biya masa. Kamar zancen ko? Saboda haka da Allah a kai mu kolin kotu, kotun koli. Ai ka makara baka tafi kotun ba. In muka jabge maka kasa-kasai na malaman ku shekaru 45, ka in ma suffa ne ba irin cin mutunci da ba a yi mana ba. In suffan Shehu Ibrahim ne, akwai malaman da suka zagi hatta suffan Shehu Ibrahim. Muna da kasa-kasan, ba mu da shi ba ne. Ɗan iska, in ku ba ku sani ba, in kun manta mu ba mu manta ba. Wai in maye ya manta, uwa ɗiya bai manta ba. Saboda haka duk kotun da za a je a tafi. Ai wannan a yanzu, ka gane ko? Wata masaya ce yanzu za mu je mu taka da su. Ashe ba daɗi? Ashe ba daɗi? Kake zagi na? Kake kafurta ni? Shirmen banza. Ai yau Izala da Wahabiyawa suka fita daga harkanmu. Billahi la ilaha illa mu dama ba mu san su ba. Ba mu san su ba. Muna da aikin yi. Yanzu ma Allah ya isa tsakaninmu da su. Sun zo sun shagalantar da mu. Sun zo sun shiga hakkinmu. Wanda mu ba mu san wannan abun ba. Abin da muka sani shine riƙe carbi, mu yi istighfari, mu yi salatu annabi, mu yi hailala. Wannan shi abin da muka sani. Abin da muka sani shine mu koyar da kawaidi, ahadari, risala, Izziya, ashmawi. Wannan shine abin da muka sani. Abin da muka sani shine mu zo mu yi da'ira, mu yi wazifa, mu yi zikirin jumma. Abin da muka sani shine mu yi da'ira, mu karanta ishiriniya, mu karanta diwani. Wannan shine aikin mu. Amma inda ko amma sinannu tun da suka fita suka hana mu. Ta zama daga wani kana cewa wai an ci mutunci, an ci mutuncin Buruntu. Shi da ya yi wa Shehu Tijjani kazafi. Mu duk Tijjanawa ya fitar da mu daga ɗarika. Kai maganan da ya faɗa akan Professor ɗin ya gaya wai duk wani fandarere wannan ɗin yabo ne? Billahi la ilaha illa huwa, na rantse rantsuwan da babu kafara. Buruntu babansa bai haifi ɗa mai ladabi irin Professor Makari ba. Wallahi tallahi bai haifa ba. Amma ya ce masa fandararre. Fandararre, saboda haka za mu ƙyale ne ce ba za ka ba. Ka dubi Professor ka gaya masa wannan magana. Wallahi azimu, na rantse da Allah. Baban Buruntu bai haifi ɗa mai ladabi irin Professor Makari ba. Amma Buruntu ya dubi idon Professor Makari ya ce masa fantararre. To akwai fantararre irinsa? Ai duk wanda ba shi da tarbiya, wanda baban shi bai ba shi tarbiya ba, shi yake ganin rashin tarbiyan wani. Yau a ƙasar nan shukuran lafara, in dai ana maganar ladabi da biyayya da rinsinawa, in ka samu professor an gama. Don takalan da ake masa, ni in kai mun ba zan yadda ba. Wala taka wuyan ka zan yi. Amma shi har yanzu akramakallahu maulana sayyidi, a dinga hada kai wa ni shi ma ba na masa nace haɗin kan da kake mana ba zai yiwu ba. Dan iska kawai ka bar shi a dan iskan sa ya tafi. Shine gaskiya kawai magana. An bayan zancen ko?